Assalamu alaikum 'yan uwa, in wannan ne farkon shigar ku channel kin ga namu mai suna Jamilu Mamidu TV, ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun saki kanun labaran mu kai tsaye ku gane su ba ɓata lokaci ba.
Na sha hankali zuwa ga waɗanda suke su ne 'yan takara da cewa tuni Allah ya zaɓi wanda yake shine zai zama sarki. Kenan a nasu ɓangare abin da za a yi jaddada ne za a yi ta hanyar wannan zaɓen da aka yi. Haka kuma ya ja hankalin waɗanda suke 'yan kallo ne wanda suka zo domin shaida wannan zaɓen da za a yi da cewa ana buƙatar a yi zaɓe lahiya a ƙare shi lahiya. Su dai 'yan takara guda bakwai ne, guda bakwai wanda kowannensu yana tunƙaho da wannan sarautar ta Tamaske, wanda kuma suke nema su samu jagorancin wannan sarautar. A ɓangare na garuruwa waɗanda za su yi zaɓe, gari 82 babu ne wannan kanton na Tamaske ya ƙumsa. Hakiman garuruwan nan ne za su yi zaɓe. Ko da yake biyar daga cikinsu sun riga mu gidan gaskiya, kenan guda 73 ne za su yi wannan zaɓen.
A cikin bulletin nan 72, kandida Abdulkadir Shehu ya samu ƙuri'a 68. Hamza Maliki ya samu ƙuri'a 4. Dangance da haka, Abdulkadir Shehu daga rana mai ta yau ya zama sarkin sarauta ta wannan ta Tamaske.
Zaɓe ya nuna cewa Abdulkadir Shehu Tuba shine ya lashe, ƙuri'un shi su ne suka yi yawa, kenan shine sarki na Tamaske, wanda yana bi ma abokin aihuwar shi Muhammadu Shehu Ɗan Malle, wanda idan ba ku shagala ba ya riga ya mu gidan gaskiya a ranar 1 ga watan Yuli na shekara ta 2021.
Na farko dai sai mu Allah godiya da ya nuna mana wannan rana ta yau wadda ta ba mu sa'a na samun wannan zaɓe da aka yi. Na biyu, ina yi ma ma'aikata godiya wanda suka tsara wannan zaɓe a lokaci kuma a cikin tsari mai kyau, kai ba sosai. Na uku, sai yi ma jama'a duka ta Tamaske godiya, hakiman da suka bani amma da wanda ba su bani ba, da wanda suka zaɓe ni da wanda ba su zaɓe ni ba, da 'yan uwa waɗanda su ma 'yan takara ne, ina musu godiya bisa kan wannan haɗin kai da aka yi aka gama wannan abin lafiya.
Abdulkadir Shehu Tuba yana da kimanin shekaru, yana da mata biyu da kuma yara guda huɗu. Ya jaddada da cewa ba shakka za shi yi ƙoƙarin aiki da dukkan 'yan Tamaske maza da mata da kuma hukuma ta gwamnati da ta gargajiya domin ganin cewa wannan yankin nashi ya bunƙasa kamar yadda ake buƙatar shi.
A birnin Gaure kuma a ranar yau ne aka yi addu'ar cikon kwana 40 da rasuwar Lamido Alibaidi, wanda Allah yi wa rasuwa a cikin watan Fabrairun da ya gabata. An yi addu'o'in ne tare da kasancewar Gwamna Albashir Abubakar na jihar ta Doso. Isa Salai na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Gwamnan jihar Dosso Albashir Abubakar da ke gewaye da makarbansa na hukuma da na tsaro. Bayan an yi wannan fatiya da aka yi mai zurfi, inda aka roƙi har yanzu Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki mai kowa mai komi ya sa kwanciya hutawa kuma can tahiya masa nan, kuma bayan nan aljanna ta kasance gida na ƙarshe. Sai aka roƙi Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya sabko mana kwanciyar hankali da tsaro da kuma son juna da haɗin kai a cikin wannan ƙasa tamu.
Yau mun zo sadaka ta kwana 40 ta marigayi Abdu Bedi. Sai mu ƙara ba ku hankuri. Allah ya rahamshe shi, Allah ya ji kanshi, Allah ya ba shi rahama, Allah ya sa shi cikin rahama. Kuma kiran da gare mu, jama'a a yi kai guda, gida da mutanen gida da mutanen gari duka gaba ɗaya a yi kai guda cikin kwanciyar hankali. Allah ya kai mu ga zaɓen wanda za ya kama wurin shi. Shi ne muke fata, ya zamanto mutane sun yi kai guda. Jayayya ba ta da kyau. Shi wanda zai shiga wurin nan Allah ya san shi, déjà an san shi, Allah ya san shi. Mu ne dai abba mu san shi. Kenan sai mu yi abu cikin ruwan sanyi, Wanda Allah ya ba kuma a kama mishi, kowa da kowa ya kama mishi, ya zamanto wagga ƙasa ta zama lahiya. An ta yi yadda ya kamata da mutane.
Sai kuma aka yi fatiya, aka roƙi Allah Ubangiji mai ɗaukin sarki har yanzu dai ya sa kwanciya hutawa can tahiyya masa nan, kuma aka roƙi Allah Ubangiji maɗaukin sarki ya sabko mana da kwanciyar hankali a cikin faɗin ƙasar mu. Amin summa amin.
To jama'a masu kallon sauraren mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe idan Allah yarda, da zaran kun tarbe mu za ku je mu ɗauke da wani sabon shirin.